Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, bayan kalaman shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Bala Lau game da ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, yanzu yanzu Prof Ibrahim Makari ya magantu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A jiya mun kawo muku rahoton bayanin shugaban ƙungiyar Izala wanda ya yi dangane da batun ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda 'yan bid'a ke ganin ya taɓa janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a maganganunsa da yake yi, wanda yanzu haka ƙarar tasu tana gaban gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, kuma ana jiran ranar. Sai dai shugaban ƙungiyar Izalar Sheikh Bala Lau shi ma ya goyi bayan kalaman karatun na Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, kamar yadda malaman Ahlus Sunna suka yi. Inda yanzu bayan Sheikh Bala Lau ya goyi bayan Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya gama maganar kare shi, to karo na biyu Prof Ibrahim Makari ya yi martani yanzu yanzu, ga kuma martanin nasa, ku saurara.
Wannan zai kai ni zuwa ga wata magana. Ita ce wani babban malami shi ya yi wata magana wacce ya nuna cewa ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gani. Wannan maganar zahirinta kuskure, zahirinta kuskure, amma kila idan ya ƙara bayani ba yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarkin gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilinta. Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilin mafarkin, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan maganar na sha faɗin sa ba iyaka. Duk wanda ya ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙuru-ƙuru a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya hakkin ne ba tawili. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki a sifansa da ya rayu a duniya, wannan ru'ya hakki. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, to wannan ru'ya ce da take bukatan tawi. Sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan Imamu Malik misali, to annan wannan ru'yar tana bukatan a yi mata tawili. Ina fata an fahimta. Wannan ƙaulin shine ƙaulin mafi rinjaye, duk da na san akwai saɓani, amma shine ƙauli mafi rinjaye wanda da yawa daga a'imma kan shi suka tafi. To sai aka ga aljanabu tahir a mafarki a sifan wani gairul adami. In ya faru sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam an farki. To anan kan wannan ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam, amma zai yiwu shi kansa mai mafarkin ne yake da wata sifa ta naƙasa, shi kan shi mai mafarkin yake da wata sifa ta naƙasa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majalan da ake cewa na mara'il wujud, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi ta'akisin sifan nashi shi. Ina fatan mun fahimta. Ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa, akramakallah, na yi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzir. Sai ce gaskiya ne, ai ni madubin halitta ne, suna kallon shi ne su ga kansu, suna kallo na ne su ga kansu. Saboda haka in ka je ka canza ɗabi'unka na alhanzir zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai.
Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai wannan kaga tawilan ne kenan. Tawili ne cewa shi mai yin shi ne yake da wannan sifan, yake bukatan ana gaya mashi ne ya gyaru daga wannan sifan. Ina fatan mun fahimta. Haka kuma zai yiwu mood din ba. Ina tsoron wuce iyaka, Allah ba kada ya bari. Wato jiya wani ɗan uwa cikin 'yan uwa ya kira ni daga Madinar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ja hankali na zuwa wani jawabi da ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi, cewa ya kamata in saurara. To lallai ban sami sauraron ba sai yau da safen nan aka tura min wani sakan 38 a ciki da wani sakan 12. So ban san ko su ne jawabin ko da ƙari a kai ba. Amma dai lallai abin da na ji din ya ja hankali na, ya sa lallai akwai bukatan yin ta'aliki a kai. Na farko dai wannan malamin da ya wannan jawabin dattijo ne abin girmamawa, mutum ne mai wanda ba a san shi da shiga cikin mutuncin mutane ko shiga cikin abin da bai kamata ba a mata. Kuma shugaba ne. To amma maganar akwai abubuwa masu haɗari ƙwarai a ciki, cewa abin da yake faruwa a Kano, maganar da wani malami ya yi, suna goyon bayansa a cikin wannan magana. To na sami rudani, na rasa gane menene ake goyon bayan a ciki, na kasa fahimta. To amma ni iya tunani na abubuwa biyu ne cikin maganar, ban san na uku ba. So zan faɗi biyun da na sani, idan Allah ya sa da na uku ɗin to babu laifi. Allah ya sa ba a ɗayan biyun nan ba ne, Allah ya sa ba a cikinsu ba ne. Na farko shine munanta ladabi cikin magana ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da za a yi magana ga cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a yi ba tare da mura'atin ladabin wanda ake magana a cikinsa ba. Ina fatan mun fahimta. Wanda wannan kuma mun sani, Allah ya sani, na ji wani malami, babban malami shi ma, na ji clip ɗin da bai kai minti 1 ba, yana faɗin cewa lallai akwai munanta ladabi. Ya faɗa ga cikin manyan malaman Kano, ɗaya daga cikin manyan malamai professor, ya faɗi cewa lallai akwai munanta ladabi. To wannan ya tabbatar da munanta ladabin. To shin munanta ladabin ne abin da ake goyon bayansa a kai, wanda shi babban malami na Kano ya tabbatar? Ban san kila ko sun sama ban da shi su ma sun tabbatar ba. Wato munanta ladabi a uslubin magana ɗin, wanda kuma mun sani mun faɗa ba iyaka. Babban malami Ibn Taymiyyah yana faɗin wannan ka'idar, mu riƙe ta, mu rubuta ta a zukatanmu, ba dan shi ya fara faɗi ba, dan takrir ɗin da yayi, cewa inna qiyamal midhati was-sana'i alayhi wat-tawqira lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qiyamud dini kulli, wa suqutu dhalika suqutu dini kulli. Wato yau tsayuwan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Da kirari da girmamawa gare shi ko da yaushe sallallahu alaihi wa sallam, da tsananin girmama shi, ƙaunan shi da girmama shi a zuciya. Tsayuwan wannan ginshiƙan shine tsayuwan addinin musulunci. Raunin waɗannan ginshiƙan ko rushewansu shine rushewan addinin musulunci. Fatan addinin musulunci in kaga ya tsaya, ya tsaya ne da yabo da karramawa da girmamawa da ƙauna da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kaga addini yayi rawa, yayi rawa ne dalilin rawan waɗannan abubuwa. Inna qiyama hadhihi thalatha qiyamu dini kullihi wa suqutu hadhihi thalatha suqutu dini kullihi. Da haka in kaga musulmi, addinin musulunci ya zama koma baya, ya zama ana yi wa musulmai abin da aka so na kaskancitarwa da wulakantarwa, kaga musulmi, addinin musulmai ya ci baya a cikin al'umma, to ka bincika qiyamul midhati wasana'i lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa sana'i alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa tawqira lahu, wa tawqiri lahu. Idan waɗannan suna tsaye, to ba za a sami wannan rushewar na lamarin addinin musulunci ko musulmai ba, in ji babban malami Ibn Taymiyyah. To ba na zato, ba na zato, ba na zato babban malamin nan na Abuja wanda ya magana yana nufin a cikin wannan su'ul adabin da wancan babban malami na Kano ya tabbatar akwai a ciki, ba na zaton yana nufin a nan ne suke goyon baya. To zaɓi na biyu kuma da zai zama ƙila a shi ne, shine mas'alar saɓanin. Mas'alar saɓanin. To cewa ko ƙauli kaza ne ko ƙauli kaza ne, ni ba na son in shiga cikin tafasir, har ambatawa ma ni ba zaruwa ba ne, domin yawan ambata irin wannan a wajen malamai shi ma rashin ladabi ne. Yawan ambatan ma in ba ya zo cikin karatu ka faɗa ka wuce da sauri ba, malamai ma ba su cika son har fassara ba a wasu wuraren, ka bar su kawai amin ruha ga ma waradat. Ina fata an fahimta, saboda ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin sabanin wulida mahtunan aw khatanahu jadduhu Abdul Muttalib, wannan sabanin ne yake nufin ra'ayinsu ra'ayi na biyun nan ne gaba ɗaya?
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin tsokacin nasa, shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.